Suke cikin harkas. Rashin girmama juna shi yake sawa ake samun matsalar da ake samu. Sannan su kuma waɗanda suke masu shirya fina-finai su ɗauki waɗanda suke musu acting cewa a matsayin abokan aiki, ba a wani matsayin ko yaranka ko wani wanda za ka bautar ba da shauransu. Shi kuma duk wanda yake so ya zama wani abu, to ba zai zama wani abu ba ladabi da biyayya ba.
Bai bi da gaba da shi. Gaskiya ne.
Daraktocinmu da furodusoshinmu da duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin harkar fim, lallai ne wajibi wanda yake jin actor ne shi ko actress ce ita, dole ne ka girmama su, domin su suke maka aikin da a cikin ikon Allah kake ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Saƙona shine cewa mu yi ladabi, mu yi biyayya, mu ga mutuncin junanmu, mu haɗa kanmu, mu kauce wa duk wani abu wanda zai ɓata mana suna a kasancewar mu mutanen da muke ma'amala da jama'a na gari-gari da kuma duniya baki ɗaya. Ran da duk mutuncin wani ya faɗa a cikinmu gaba ɗayan an tashi kuɗin goro ake mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan da Allah ya kamata.
Maimakon a ce iya wane ne suka ji an ce gaba ɗayansu.
Yawwa, to wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye.
Yanzu ba ka da wani saƙo da za ka tura ga wani ko wata?
To, saƙona shine ga mutanen da suka taimaka mana wajen wannan harkoki har muka zama abin da muka zama. Akwai mutanen da suka ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, ba zan manta ba. Da farko akwai mutane kala-kala waɗanda tun da ma aka taho a baya.
Tare ake.
Eh, ai ƙwarai da gaske.
Mutane na amana kenan.
Saboda haka akwai irin su darakta Yasi Awwal, irin su akwai Hayatu Baƙo Lamido, akwai su wato Trufa.
Eh. Daraktan shirin Daɗin Kowa kenan, shiri mai farin jini.
Akwai Turufa, akwai Turufa, ya ba mu gudunmawa kuma har yanzu yana ba mu gudunmawa kamar yadda ya kamata.
Yana ma kan ba da ita.
Akwai kuma mutane waɗanda su ba daraktoci ba ne amma iyaye ne a cikin wannan harka.
Gaskiya ne.
Akwai su Muhammad Barde, ka fahimta?
Eh.
Yana ba da gudunmawa a cikin wannan harka sosai. Akwai Dr. Ahmad Sarari wanda yake da gidan talabishin ɗin Kannywood Television.
Eh.
Shi ma yana ba da gudunmawa ko kuma ya ba mu gudunmawa a cikin harkokinmu irin waɗannan. Da dai mutane da dama waɗanda za mu iya kawo waɗansu, waɗansu kuma ba za mu iya kawo su ba.
Eh. To yanzu Malam Barau, wanda farin ciki ka ji yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo sun same ka suna interview da kai?
A duk abin da ya zama na cewa an zaɓo ka daga cikin mutanen da ake zaɓa cewa kana ɗaya daga cikin masu daraja, a zo a yi magana da kai, a tattauna da kai, a ɗauki hirar da aka yi da kai, a yi hira da kai. Dama ai ba wani abu ba ne yake kawo ma a neme ka a yi hira da kai, ɗaukaka ce.
Gaskiya ne.
Mutum dubu nawa aka wuce ba a saurare su ba, kai kuma aka ce ka zo gidan talabishin ka zo a yi hira da kai, to kaga wani abu ne wanda ya kamata bawa ya gode wa Allah akan wannan alfarma da yi masa.
Gaskiya ne. To yanzu misali, su ba ka da wani saƙo da za ka tura ga masoyanka?
A saƙona guda ɗaya ne ga masoyana.
Eh.
A ina gode musu, ni ma ina ƙaunar su kamar yadda suke ƙaunata. Ina jin daɗin irin yadda suke ƙoƙari su tarar da ni, su sada zumunci da ni, ko su yi min aike ta waya da shauran duka abubuwa na zumunci.
Ko a zo ƙafa da ƙafa.
Gaskiya ina gode musu ƙwarai da gaske. Dan akwai waɗanda suka zo daga Nijar, akwai waɗanda suka zo daga Kamaru, duk suka zo muka yi zumunci da su. A ina gode musu ƙwarai da gaske. Haka kuma masu kallon mu na ƙasashen Nijar, Kamaru, Chadi da duk inda ake ganin mu. A ina musu godiya ƙwarai da gaske da fatan cewa su ci gaba da kallon shirye-shiryenmu da muke yi na inganta al'adu da rayuwar Hausawa a duk inda suke a duniya.
Gaskiya ne. To yanzu mun gode, da fatan nan gaba in mun zo za mu yi interview da kai, za ka ba mu haɗin kai kamar yadda ka ba mu wannan 100%.
Insha Allah.
To yanzu za a gaya masu kallon naka sunanka, sannan ka faɗi sunanka, sannan mu ƙarƙare shirin da sunanka.
To, kamar dai yadda na faɗa, sunana Alhaji Dauda Ɗan Asabe Adakawa.
Wanda aka fi sani da
Malam Barau Headmaster Daɗin Kowa, Kowa Wasa Farin Girki, Baban Raliya.
na cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Girki. Eh.
Yawwa.
Baban Raliya.
Uban Salihi ba?
Eh.
Yawwa.
Mijin Lami, mijin Saude.
Duka kaɗai.
A to.